والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 29 ga watan 10 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 30 ga watan safar hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441.
29 ga watan 10.
Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Kuma Malam Awwal wannan namu mai leda, wato iyalin shi ta sauka, an samu ɗa namiji. Menene sunan shi ne? Al-Aminu, Muhammadu Al-Amin. To Allah Ubangiji ya raya mana shi cikin addinin musulunci. Allah Ubangiji ya kare shi daga sharrin duniya da na lahira. Allah ya raya shi cikin ƙarƙashin Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya ba uwar lafiya. Shi baban nashi Allah ya ƙara masa buɗi da zai riƙe su, mu ma Allah ka mana buɗi baki ɗaya. To kuma muryar ta sai a haƙuri da ita dai, mura ya riƙe ta gaba ɗaya, ba ta fita sosai. Kuma karatunmu da muke yi bayan magariba zuwa isha'i, abin ya sake tsayawa. Muna nan dai a cikin suratul Saba'i. Wato muna nan a cikin suratul Saba'i, aya ta nawa ne?
37.
Aya ta 37, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى، بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا، إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا، وأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
‘Yan uwa, wannan sura ta gaya mana waɗanda Allah ya yi magana a kansu yanzu nan a nan baya a cikin wannan sura, sun ce wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bi mu'azzabin. Ai mu mun fi ku yawan dukiya, mun fi ku yawan ƴaƴa, don haka ba za a yi mana azaba ba in kiyama ta tsaya. Allah ya ce to ba da dukiyar ko da ƴaƴan ne za a samu aljanna ba. Wa ma amwalukum, yawan dukiyanku, wala auladukum, da yawan ƴaƴanku, ba shine billati tuqarribukum indana zulfa, ba ku za su kawo ku kusa da mu dab dab ba in kiyama ta yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mai masu zuwa kusa da mu a samu aljanna sakamako mai kyau, Allah ya illa man amana, fi wanda ya imani. Imani ne kawai ya ishe shi, imani ne kawai ya zo kusa da Allah ɗan kwa musulmi. Wa amila saliha, kuma ya aikata aiki na ƙwarai a nan rayuwar duniya. Allah ya ce irin waɗannan su ne za su zo kusa da mu in kiyama ta yi. Wa ula'ika, ire-iren waɗancan da Allah ya faɗa yanzu, wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, jaza'u lahum jaza'u dhi'fi bima amilu, suna da azaban, suna da sakamakon ninkin balinki na samun lada, na samun gidan aljanna, bima amilu, saboda aikin da suka yi mai kyau. Kuma daɗin daɗawa, wahum su a kiyama fil ghurufati, suna cikin benaye, aminuna, suna cikin aminci. A ga aminci ba mai cewa ka fita, ga aminci duk cikin daɗin da kake cikin lafiya ba zai same ka ba, ga aminci ba ka fargaban mutuwa, yadda kake nan ba mutuwa kuma har abada, ga aminci kuma ba za a tsangwame ka ba, ba za a ɓata maka rai ba. Ai wa hum fil ghurfati aminin. Sannan aminci a benin duniya wata rana akan ce beni kaza saboda tsawon shekaru ya ruta akan masu shi. Ba a yi ko kwanakin ba a yi ba a ƙasar nan tamu ba ko gidan sama ya rushe da mutane ya kakkace su.
To a na lahira Allah ya ce ana cikin aminci, ba zai rushe ba. Haka iyakan aminci ke wa hum fil ghurfati aminu. Yace wallazina
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Wallazina yas'auna fi ayatina ay yukazzibuna ayatina, waɗanda suke ɓarna, suke ƙaryata ayoyin inji Allah subhanahu wa ta'ala, mu'ajizina ko su ba masu tserewa Allah ba ne. Yau don ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata ayoyin Allah, ina za ka je? Duk inda kai sai Allah ya kama ka a sakamakon wannan ai mummunan aiki da kai. Mu'ajizina ula'ika, irin waɗancan su kuma masu mummunan aiki, masu ƙaryata ayoyin Allah nan, fil azabi ko a cikin azaba muhdaruna, za a halartar da su, ismul maf'ul, za a halartar da su. Wai anan ko suna so ko ba sa so, ba su za su halarta ba, a'a, za a halartar da su ne da ƙarfin tsiya. Sai ya ce:
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Kun ka gaya musu ya Rasulullahi, su daina gadara da dukiya, aiwa qalu nahnu aksaru amwalan wa aulada. Ka ce kul, ka gaya musu, inna rabbi, lalle ubangiji na, ya busutu rizqa liman yasha, shi ke shimfiɗa arziki ya ba da shi liman yasha, ga wanda ya ga dama. Yana iya ka daɗe kana yi ya hana tara dukiya, yana iya ka fara kwanan nan, a ce kwanan nan ya fara. To wato Allah ya yarda da taru haka Allah yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya gadu lahu ko kuma Allah shi ke kuntatawa ga wannan mutumin da ya ga dama ya kuntata masa, yayi tangawa abun ya gagara. In ba koma ga Allah ba, ma koma hannu aka sa masa ne. Eh kaji in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wa ya qadiru da wa ma anfaqatum min shay'in. To ku sani dukiyar da aka ba ku, ko da Allah ya nace muku ku ciyar domin Allah, ku ciyar domin Allah, ku hudda zakka, ku ɗaukaka addinin musulunci, duk abin da kuka kashe wajen ciyarwa ko ɗaukaka addinin musulunci, fa huwa yukhlifuhu, Allah shi ne zai mai da shi fi duniya bil mali war rafah, a nan duniya ya ƙara muku dukiya, ya ƙara muku riba, wa thawabi fil akhirati, a lahira kuma ya ba ku aljanna. Mana akwai riban da ya yi wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yake wa huwa, shi Allah dama khairur raziqina, ai shi ne fiyayyen masu azurtawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace:
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Allah ya ce wa yawma, annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gargaɗe su yinin nan, wato zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun bi fi'lin ma'zufin taqdiruhu wa dhakkiruhum ya rasulullah. Ka gargaɗe su yawma, yinin da ya hashuruhum, Allah zai taro su da mutane da aljanu da mala'iku jami'an kwata baki ɗaya. Zai taro su gashi ga su. Sun mami yake ya ƙulu lil mala'ikati, in mun koma ɗan gafa mu ce summa na ƙulu lil mala'ikati, sannan sai Allah ya ce wa mala'iku a filin kiyama, ga mutane, ga aljanu, ga mala'ikun, ga Allah. Sai Allah ya ce wa mala'iku ko sun mana ƙulu, sannan mu Allah da ƙarfin iko mu sai mu ce wa mala'iku, ku mala'iku su ce na'am, a ha'ula'i iyyakum kanu ya abuduna, waɗannan taron mutane a duniya ku suka kasance suke bautawa. Don wasu sun riƙi mala'iku ko ba da labari. Allah ya tambayi mala'iku, an Allah subhanahu wa ta'ala, ha'ula iyyakum kanu ya'budun, bal ko
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
bal qalu Mala'iku su ce haba Allah, subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka, anta waliyuna, ai anta rabbuna wa khaliquna wa maulana fid dunya.
Ai kai ne mahaliccinmu, kai ne mai jibanta al'amarinmu, kai ne mai kula da mu a duniya, kuma ba mu da wani sai kai. Min dunihim, koma bayan waɗannan duk abin da suka faɗa mu umurce su ƙarya suke, ba mu da wani umarni da musu koma bayan mu umarni da kamar. In ji mala'iku. Jama'a sun kuɓutar da kansu a gaban Allah. Yau don ka riƙe mala'ika ai bai san kana bauta masa ba. Dole su faɗi wannan magana a gaban Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bal suka ce kwata kwata ba su suka bauta wa ba Allah. Kanu ya abuduna jinna, sun kasance aljanu suke bautawa. Ai kowa ya san wannan kan. Aljanu suke bautawa. Ai aljanu suka yi imani da shi, da shi suke harkar su, da shi suke kaza. Wani ma in yi kuɗin sai a ce aljana ce. Ka mutum da akwai ɗaukar nishi dai. Kwai da ya ga mutum da zai ce a aljanu yake aiki. To yi aiki da aljanu sai ni. In ban da dai shirka. Mala'iku su ce a'a. Ya kanu ya abuduna jinna, sun kasance aljanu suke bautawa. Su suka ce Allah bari mu gaya maka, aktsaruhum bihim mu'minun. Mafi yawan su da aljanu suka yi imani. Ka ji shari'a da za a gaban Allah fa ranar kiyama. Yace
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Kaji ba sun yi magana, Allah ya tambayi mala'iku, mala'iku sun kuda sun yi shiru ba su da kansa. Yau ake saboda mala'iku? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aka zo fal yawma, to yau in ji Allah, al yawma a yau, a yanzu, lamul ahadi. Yau inna a yanzu nan da nake tsaye da ku, in ji Allah, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wa la darra. Ku mutane ba za ku jawo wa aljanu amfani ku shiga da ku aljanna ba. Aljanun ba za su jawo muku amfani su shiga da ku aljanna ba. An yi mutuwar kasko. Wala ni wala barra ko? Wala barra aiki na ba wala barra ne ko? Yawa, su kuma mutane ba za su tunkuɗe wa aljanu azaban Allah ba, shine barra. Su ma aljanu ba za su tunkuɗe wa mutanen da suka bauta musu ba barran, ai azaban lahi, azaban Allah. Kawai sun kwana a cikin sun yi mutuwa kasko, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La mutu ba hun bal an wala nafa. Wa naqulu lil ladina zalamu, wa naqulu lil ladina kafaru, wa naqulu lil ladina ashraku alladina abadul jinna wal malaika. Sai mu faɗa ma waɗannan kafirai, waɗannan mushrikai, waɗanda suka bauta wa mala'iku da aljanu, mu ce musu zuqu azaban nari lati kuntum biha tukadzibuna, ku ɗanɗani azaban wutan nan wacce kuka kasance a duniya in kun tuna tukadzibuna, kuke karyatawa. Kullum ana muku sigina, akwai azaba, akwai bala'i a lahiran nan, akwai wuta. Amma kuka kunnen uwar shegu ma yadda akwai ma. To yau wannan abun kuma ga shi nan, a fasihirun hada am antum la tubsiruna. Wannan bala'in na wutan jahannama ne kuka gani ga za ku shiga, ko dai idon ku ne bai gani? Dodorido aka muku yau ma. Wuta ce ta da Allah ya kare mu. Sai ya ce,
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
وقال الذين كفروا ko وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات, idan ana karanta musu ayoyinmu bayyinati, waɗanda suke bayyana ƙarya da gaskiya, halal da haram, wannan kowa ya san shi.
Qala alladhina kafaru qalu ma hadha, sai su ce wannan fa mai ce muku ku yi kaza ku bar kaza ba fa kowa ba ne wai da Annabi Muhammad suke, illa rajulun, face wani mutum ne kawai ya tashi na da kansa, yuridu da yake so an ya tafabbala an ya sudda ku, ya kange ku, amma kana ya abu aba'ukum, ya hada ku abin da ubannin ku suka kasance suna bautawa. Allah ga jama'a suka faɗa manzon wa wani mutum ne kawai da ya tashi yana so ya kange ku daga abin da ubannin ku suke bauta, wai fa gumaka fa. To Allah in ya hana ku ina laifi? Wa qalu, suka ce ma hada ko wannan abun da ya zo yana faɗa maganganun nan yana ce Allah ya ce kaza, wannan ayoyin da ya ce yana da ba fa komi ba mai illa sihirun illa ifkun ko ba ce kiran ƙarya ne. Shi ya shiga ɗaki ya ƙirƙiri kayansa, muftara ya ƙago gaba ɗaya da kansa kawai. Shi ya shiga ɗaki ya ƙago abin, ya shirya, ya shirya, ya zo kuke ce littafin Allah ne sunan Alƙur'ani. Kaji abin da kafirai suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa qala allazi kafaru lil haqqi. To wa'annan kafirai sai suka faɗa wa lil haqqi lil qur'ani, suka faɗa wa alqur'ani lamma ja'ahum, lokacin da alqur'ani ya iso ya riƙe su, manzon Allah ya zo da shi, suka ce masa ni in hada illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne ba sai sihiri ne mubinun a bayyane. Wannan zafin baki ne kawai irin zafin ne na gaya mana. Sai ya ce
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
ma arsalna Kuma duk wannan maganganu da suke yi, Allah ta ya Rasulullahi, wa ma atainahum min kutubin yadrusuna ay qablaka, kafin ka zo fa ba mu ba su wasu littattafai da suke karantawa irin wannan ɗanyen hukunci a cikin sa, balle a ce littattafan ne suka ba su wannan hukunci. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, ko mu taɓa aika musu wani mai gargaɗi qablaka kafin kai ka zo ba. Ba a ba su wani littafi da ba ya ba su wannan umarni ba, balle a ce littafin da karo da shi ya saba da littattafan da aka ba su, ba a ba su ba. Kuma sannan wani mai gargaɗi bai zo ya musu gargaɗi ba kafin ya turo ka cikin su, balle su ce ka saba wa wancan mai gargaɗin, ba aka ya gaya musu ba ko ɗaya ba. Wato kafirci su ne kawai. Wa ma arsalna qablaka min nadhir, ya ce wa kadzaba alladhina min qablihim.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Fa kayfa kana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadzaba alladhina min qablihim. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ka taɓa mutanen nan naka, wa kazzaba alladhina min qablihim, wa'inda suke gabanin su mutanenka, su ma sun karyata annabawansu da littattafan annabawansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kazzaba alladhina wa ma balagu min ishara ma atainahu, su mutanen naka ba mu ba su 1/10 na abin da muka ba wa ɗan ba. Zakkan kayan noma, in ka ɗaura dami 10 ka cire ɗaya, tara naka ɗaya na zakka. To ko da irin wannan zakka abin da muka ba su nasu mutanen ka ya rasu da muka ba su bai kai zakkan na waɗancan ba. Inda dukiya ce ai an daga an gama ta, an yi samudawa, an yi adawa, an yi fir'auna masu ado da gwal, an yi su karuna. In ba gwal ba za su ɗaura wani abu ba. Ai an yi dukiya. To ka gaya musu su abin da muka ba su ba bai kai zakkan na waɗancan ba, amma Allah ya ce da suka ƙarya fa kazzabu rusuli ko suka ƙaryata manzanni na saboda dukiyar da aka ba su da ƙarfin da aka ba su fiye da na mutanen naka ɗin, amma da na tashi fa kaifa kana nakir, ya kaga azaba ya kasance a kansu. Dukiyar su ta hana su, ƙarfin su ya kare musu azaba. Allah ya ce to ka gaya musu ma mun gama da wayancan da suka fi su ƙarfi, su su hattara. Ya ce
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
na ma fi sahibi Kul ka gaya Ya Rasulullahi. Ya karɓo ruwa, ina wani yaro ne ya karɓo ruwa wajen mai kyau. Kamar ya tashi. Kul, ka gaya musu, innama a'idukum, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, innama a'idukum bi wahidati, ni dai ina muku wa'azi, ina muku gargaɗi, bi wahidati, ay bi kalimatin wahidati. Kalman nan kuwa ita ce la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Kalman nan kuwa, abu guda ɗayan nan kuwa shine Allah kansa kungurun.
Gaskiya.
To ina muku gargaɗi da shi, ina tunatar da ku shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A'idukum wahida an taqumu, ku yi tsaye, masana, ku tsaya bibbiyu lillahi, kuma domin Allah, ku yi tunani, ku tsaya bibbiyu, masana kenan, wa furada, ko ku tsaya guda guda, ku yi tunani kan kalman da kuka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Min al-yawm la taqulu lahu kahina aw majnuna aw sahiran aw sha'ira. Kar ku sake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne ko boka ne ko kuma mawaƙi ko kuma majanuni. Ma bisa tun mata tafakkaru, idan kun tsaya mutum biyu ne ko mutum ɗaya dai, Allah yana so ku yi tunani, ku gano ma bi sahibikum min jinna, abokin ku Annabi Muhammadu nan ba mahaukaci ba ne.
Gaskiya ne.
Ayan kenan, ba ta sallah ba ce. Ma bi sa abin da ake so ai kenan, ku tsaya mutum biyu, ku tsaya ku yi tunani, ko mutum ɗaya ma ya tsaya ya yi tunani, ku tabbata ku gano ma bi sahibikum min jinna, abokin ku nan, ɗan uwanku da aka turo Annabi Muhammadu ba mahaukaci ba ne. In huwa, shi ba kowa ba ne illa nazirun, face mai gargaɗi ne, ku yi kaza, ku bar kaza. Kuma ya Allah ya ce na turo shi baina yadai azabin shadidi. In huwa illa nazirun lakum, ko? Ba shi ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne gare ku, kuma mun turo shi baina yadai azabin shadidi, gabanin azaban nan mai tsanani, gab da tashin kiyama, daga shi sai tashin kiyama. Kenan kaga ba wanda zaka jira. Ya koyi da gaske tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tashin kiyama, Allah ya ce babu wani annabi kuma babu wani littafi da za a tayar da shi da littafinsa, su za su dangana da tashin kiyama, ba wanda ya gitta tsakanin su. Ko dai ka bi su ka shiga aljanna, ko dai ka ƙi bin su ka shiga wuta. Allah ya riga ya gama, ya ce na aiko shi da shi da Alƙur'anin nan baina yadai azabin shadidin, gabanin azaba mai tsananin nan ta iso, inda azaba yawmin kiyama ce, kafin kiyama ta tsaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace:
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله، وهو على كل شيء شهيد.
Qul, Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya Rasulullahi, ka gaya musu, wannan wa'azi da nake muku kuna gudu, Allah ya shaida, ma as'alukum ko ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Ban tambaye ku wani lada wanda za ku biya ni, wanda ladan nan daga wajen ku ya taho, daga kuɗin ku, daga aljihun ku, don ku ba ni wani abu muku wa'azi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ku sani, amma don Allah ya ce ku sani, ban tambaye ku lada ba. Wannan gudu da kuke yi kawai kafircin ku ne, ba wai na ɗora muku fa hum min magarami, saboda abin da aka ɗora muku ku biya ya muku nauyi ya sa ba ku zuwa ba. Ni ban tambaye ku wannan ba.
Gaskiya ne.
Ajrin fa huwa lakum, in ajriya ya ce illa ala Allah, ba mai biya na lada sai dai Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu. In ajriya illa ala Allah, ya ce huwa ala kulli shay'in, Allah ku bisa dukkan komai shahidun, ai habibun, yana halarci a wuri. Babu wani abu da za a yi ba tare da Allah yana wurin ba. Sai ya ce:
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Allah ce, kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, inna rabbi, Ubangiji na, ya qadhifu bil haqqi, ay yubayyinu al haqqa ala al batil. Allah Ubangiji na shi ke ɗaukan gaskiya ya bayyana ta, ta zo ta murkushe ƙarairayin banza. Ya qadhifu bil haqqi allamul ghuyubi, kuma shi ne mai yawan sanin abin da yake koyi a cikin sararin sammai da ƙasa gaba ɗaya.
Yace:
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Qul, ka faɗa musu, ja al-haqq, ja al-qur'an. Da ce musu gaskiya ta riga ta iso. Qur'ani ya riga ya iso a bayan duniya. Gabar da yamma, kudu da arewa, an riƙe hanzarin kowa. Ba wanda ya tashi ce Allah bai aiko masa ba. Babu mutumin a duniya yanzu. Mutumin ko musulmi ne ko wanda ba musulmi ba ya da labarin wannan sako. To ƙarya ta ƙare. Kuma shi kaɗai ya aiko mana, ya fita ya cire igiya, duk wanda aka kama shi ya kama kansa. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allahu qul ja'a al-haqq wa ma yubdi'u al-batil. Tunda ko gaskiya ta iso, wa ma yubdi'u al-batil, to ai ƙarerai ko ba za su faru ba kuma.
Gaskiya ne.
Wa ma yu'idu, wanda ma aka hallaka ko ba za su komo ba. Yanzu littafin Allah kawai za a riƙe. Magana ta ƙare. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma yu'idu. Qul in dalaltu.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Kun ka gaya musu ya Rasulullahi da suke cewa ka ɓata, mabiyanka ka ɓata, ka faɗa musu in dalaltu, idan ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ɓata, ina kan ɓata ne ba kan shiriya ba, to me ya shafe ku? Fa inna ma menene azillu ala nafsi, ai ina ɓatan ne sakamakon ɓatan kaina zai dawo. Duk wanda ya ɓata kuma ya zauna kan ɓatan sa ya gamu da Allah, shi za a yi wa azaba ko wani? Manzon Allah ya kaina za ta dawo. Amma wa in daitu, idan ina kan shiriya, ina kan addinin musulunci, ina kan hanyar gaskiya, to ba da komi na hau wannan shiriya ba, fa bima yuhi ilayya rabbi, da abin da Ubangiji na yake min wahayi, shi ne nake nan da shi nake shiriya. Kai fa in kana da wani abu zai shiryar da kai daban, wannan fa ba a hana ka ba, sai a buga a gani. Amma kan manzon Allah ya ce in dai kun gani akan shiriya, fa bima yuha ilayya rabbi, da abin da Ubangiji na yake min wahayi ne na shiriya, shi ne alqur'ani.
Gaskiya.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, innahu sami'un, ko lalle Ubangijin mu sami'un mai ji ne ga abin da mu muke faɗa, sami'un mai ji ne ga abin da ku kuke faɗa. Maganganu dai Allah kaɗai ya san iya wanda ake yin su, sai dai Allah shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Qaribun, ko qaribun mujibud da'awati, kuma makusanci ne da yake da kowa, mai ansa addu'o'in bayin Allah. A roƙe shi ansa. Sai ya ce:
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Walau tara ya Rasulallahi, da za ka ga kai mai karatu, da za ka ga kai mai sauraron karatu, da za ka ga izi fazi'u, lokacin da aka firgita zukatansu, an kaɗa gangan kiyama kuma ta tsaya, walakin azaban lahi shadidun, lokacin da mutane suke maye ba su sha giya ba, azaban Allah ta yi tsanani. Da za ka ga wannan hali da suka shiga, iri fazi'u, lokacin da aka firgita su zukatansu, kowa ya tabbata ya shiga wannan bala'i, ya shiga wannan tsoro. Kuma a lokacin fala fauta li ahadi, babu mai tsira. Wa ukhidhu, an riga an kama su min makanin qaribin, an kama su a guri makusanci. Kiyama ta iso, a ce yau za a yi ta ko an jima za a yi ta, kusa ne ko ba kusa da ita ba, to wa zai kauce? Ta zo kawai sai wuri. Yace:
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Wa qalu, da aka tada ita, an fita da ita yanzu kuma an gamu da wannan musifa, suka ce amanna bihi, Allah kuma mun yi imani da shi Annabi Muhammad, mun yi imani da shi Alqur'ani. Da Allah wannan imani zai Allah da kansa ya ce wa anna lahum tanawush wa anna lahum al-iman wa tadhakkur. Ta ina kuka ga imani da wa'azantuwan da suka yi a wannan lokaci ne amfani su? Wa anna lahum tanawush, dun an riga an riƙe su min makani ba'idin, auri mai nisa, ukhidhu ba'da al-maut.
An kama su bayan mutuwa, shi ne wuri mai nisa. In an tafi ba a dawowa wuri, ba su sani ba ne. Ya ce,
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Wa qad menene? Wa qad kafaru bihi min qablu. Imanin me za su yi? Wa qad kafaru bihi, ay kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kafaru bihi, ay wa qad kafaru bil Qur'ani min qablu, ay min qabli qiyam sa'ati, kafin kiyaman ta tsaya da aikin da suka yi. Sun karyata Annabi Muhammadu, sun karyata littafin da ya zo da shi, shine Alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi, sun ma tsaya suna jifa a cikin duhu. Idan Bahaushe ya ce ka yi jifa a cikin duhu, a baka faɗi daidai ba. Abin da ake so a faɗa ba shi ka faɗa ba, ba ka san abin ba, kai bayani kawai. A nan duniya sun tsaya suna jifa a cikin duhu. Kowa ya zauna ya shantake, ya ce ni wani ne zai karɓe ni in an je. Wannan ya ce wani ne zai karɓe ni, wancan ya ce wancan ne zai karɓe shi. Don Allah ka je ka gani. Kuma wa ya tabbatar maka za a yi hakan nan? Jifa cikin duhu fa kenan, yan ba musulmi. Eh, ƙwarai, wa ya kadima bil gaibi, suna jifa a cikin duhu irin wannan maganganu, min makani ba'idin, daga wuri mai nisa, tun ba su mutu ba a duniya, kafin a je lahira suke wannan aiki. Yawa ce musu haka za a yi? Ya ce,
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Haba, da aka tsaye da kiyaman nan aka shafke su, kowa yana buri mai cewa da birzi uni ku Allah ka mai da ni in gyara. Wasu ce a mai da mu, in an mai da mu za mu aikata aiki mai kyau. Allah ya ce suna irin wannan sambatu, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. Kawai sai aka shiga tsakanin su da tsakanin abin da suke son nan. Arruju'u fi dunya yuzayyu haka shi ne aka shiga tsakanin su da wannan maganganu. Allah ya ce an kange ba komawa. Kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu, kamar yadda aka aikata wa ashiya'ahum ire-iren su, mai an baki kenan. Ire-iren su min qablu, kafin su a kama su. Ai an kama Adawa, an kama Samudawa kafin su zo. Haka ne ko ba haka ba? Kuma shiga wutan nan jeri jeri ake yi, a kawo wannan jama'a a sa, a kawo wannan jama'a a sa, har ma aka ce idan qalat ulahum ukhrahum, don ka gane ba gaba ɗaya ba, a kawo wannan jama'a sa, a kawo wannan jama'a sa. To kafin su zo ma an kama ire-iren su. Kuma su ma sun yi burin dawowa, an shiga tsakaninsu da dawowa. Su ma wayannan wasila bainahum wa baina ma yashtahuna, an shiga tsakaninsu da tsakanin abin da suke son nan, shine abu zu'u fi dunya, dawowa duniya su gyara. Kama ku ila bi ashiya'ihim, kamar yadda aka aiwatar wa ire-iren su da suka riga su min qablu. In ji Allah ya gani, innahum kanu fi shakkin, lallai su sun kasance fi shakkin, cikin shakka da annabawa da littattafan annabawa, kuma muribin, sun yi zurfi a cikin shakka, sun ƙememe, sun ce duk za abin da za a yi. Ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Jama'a, suratul Saba'i ta ƙare. Abin da muka fassara da kuskure saboda rashin sani a cikin ta, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau kuma za mu shiga suratul Fa'iri. Suratul Fa'iri sai da akwai fatirin samawati wal ardi a ciki. Take ita sunan ta kenan, suratul Fa'iri. Yan uwa musulmi, Allah ya ce, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, ay as-sana'u wash-shukru kulluhu lillahi wahdahu. Da yabo da godiya gaba ɗaya sun tabbata da Allah shi kaɗai. An ta muku wannan bayani. Shi kaɗai ne wanda ba a saɓawa da shi, zai maka kusa babu shi.
Ɗan uwa musulmi, fatir samawati ko shine ma wanda ya kago halittar sammai wal ardi da ƙasa, da ba su, kuma kafin a yi su yana nan don shi ya yi su. A yadda da Allah kawai. Ja'ilil mala'ikati, shine ya ga dama ya sanya mala'iku rusulan suka zama manzanni ilan nasi zuwa ga mutane. Ya tada mala'ikunsa ya turo su wajen ɗan adam. Da Allah ka girmamawa. Yanzu kai ɗan adam da aka maka irin wannan gata din, mala'ika aka taso saboda kai. Wai saboda Allah yana so ka shiga aljanna ne. Wallahi amma kuma ka iya jayayya. Eh, rusulan, mala'ikun da Allah ya turo su, su kawo saƙonni wajen annabawansa, uli ajnihati, su mala'iku ma'abuta fuka-fukai ne. Su mala'ikun. Wani mala'ikan masana ko yana da fuka-fuki guda biyu. Ai, yatiru bihima, da su yake burgawa a sararin samaniya. Saboda su gaba ɗaya ba a ƙasa suke ba. Idan za su sauko da fuka-fuki suke furgowa. Ba dirkowa za su, furgowa za su kamar tsuntsaye. Kaga Allah ya riƙe tsuntsaye. Haka mala'ika za su baza fuka-fukin su su sauko. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai masana wa thulatha ko akwai kuma mai fuka-fuki guda uku, lahu arba'a thalathatu ajnihati. Wanda yake da fuka-fukai guda uku kamar irin na jirgin nan, guda biyu sun miƙe haka, ɗaya kuma a sama. Haka Allah ya yi musu. Ku ji halittun Allah mala. Uli ajnihatin masana wa thulatha wa ruba'. Akwai kuma wanda ke lahu arba'atu ajnihati, wanda yake da fuka-fukai guda huɗu shi kuma. Saboda ƙarfi. Eh, sai tafiya ba, sai tafiya ba. Abinda Allah ya halitta musu kenan. Mala'ikun ake magana, ba maganar sallah ba ne a nan.
Gaskiya ne.
Allah na maganar mala'ikun da yake aikowa wajen annabawa su kawo musu saƙo. Ajnihatin masana wa thulatha wa ruba'. To kuma wannan ya mana misali ne, yazidu fil khalqi ma yasha.
Gaskiya ne.
Ay yazidu fi khalqil mala'ikati ma yasha. Yana ƙari abin da ya ga dama ma a wajen halittar mala'iku. Ba wai a nan ta tsaya ba. Malamai, kar ka tambaye ni aya, ba sun ce mala'ika Jibrilu fuka-fukinsa 70,000 ne ba? 70,000. Ke, kai ka san dole ya ƙarfi. Mala'ika 70,000, mala'ika Jibrilu. Eh? To dai Allah dai bai ce 70,000 ba, amma ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Yana ƙarin abin da ya ga dama a cikin halittar mala'iku. Yana yiwa ya ƙara wannan kuma. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace, inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, qadir, shine mai yawan iko da shi.
Gaskiya ne.
Yace mana,
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi, ay ma yursilu Allahu lin-nasi min rahmatin. Abinda Allah yake aikowa, Allah yake turowa zuwa ga mutane min rahmatin, na rahama, min riziki wa mali, na arziki da kuɗi da dukiya da abun mallaka, idan fa ya riga ya turo shi, fala mumsika laha. Babu wanda ya isa ya riƙe ya hana abun nan zuwa.
Gaskiya ne.
Bala kun yi tauhidi. Duk abin da Allah ya turo maka sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya isa ya hana abun nan ya same ka. Ko kuma mai gagarin Allah shi Allah ka ba wa ne. Eh, wa ma yumsik, kuma duk abin da ya riƙe ya hana shi ya same ka, fala mursila lahu, kun yi fasaran yaftahi kenan. Fala mursila lahu, to ba mai aiko maka shi, ba mai sako maka shi ya same ka, ko akwai? Min ba'dihi, bayan riƙewan Allah ne, idan Allah ya riƙe shi. Babu. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan tauhidi shine dogaro ga Allah. Abin da ya same mu daga Allah, abin da muka rasa daga Allah, arziki daga Allah, talauci daga Allah. Allah yana jin daɗin haka. ‘Yan uwa musulmi, sai a rage kuka ko? Eh, haka Allah yake so. Fala mursila lahu min ba'dihi innahu wa huwa al-aziz, Allah shi ne mabuwayi.
Al hakimu, guni ga tsara dokokinsa. Da Allah ku bibi dokokin Allah nan ku ga hikima a cikin. Sai ya ce:
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, da musulmin da wanda ba musulmi ba, in dai Allah ne ya halicce shi kuma mutum, ya ce ku zukuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna mana ni'iman da Allah ya yi a kanku. Da ba wannan ba abun tunani ba ne ko a kanka kawai ka tsaya kai lissafi.
Dole.
Wa fi anfusikum ma afala tubsiruna. Ko a kanku, cikin kanku kurun halittar kanku ka tsaya ka lissafa halittar da yake jikinka. Ka dubi yadda Allah ya yi ka. Don Allah ne ya rage shekara da shekaru ka kashe riga nawa ya ba ka kai kuma in kuma da gaske ma ku dubi ni'imar da Allah ya mana. Ko kan ma a dubi sama da ƙasa da ruwan da yake bamu da arzikin da yake tsiro mana na abincin da muke ci da lafiyar da ku dubi dai ka tsaya ku dubi halittar mu kawai, daga nan ma kawai hikima ta faɗi.
Gaskiya ne.
Ku dubi yadda ya maka yafi, ku dubi yadda ya maka idanu, ka dubi yadda kai ka je ka ƙirga ne. Kuma in ka zo kirgawa ka faro daga sama ka gano gashi nawa Allah ya yi a kanka. Gashi nawa Allah ya maka a halittu, kuma wani ma ya fi wani gashi, haka ne ko ba haka ba? To kowa in zai ƙirga kafin ya tafi wani gu ya fita waje ya fara kirgowa daga kansa tukun ya gano gashi nawa, kuma kowane ƙofan gashi yana da amfani. Idan babu wannan gurbin gashi da ka gani za ka tafi. Wai ba a banza Allah ya yi shi ba shi ma. Kowanne yana da ƙofa da take fito da wani abu da take shiga da wani abu. Da gashin kai da gashin jiki da kuka gani ɗin nan, kowanne yana da amfanin sa. To ka ƙirga ka gani, ka ƙirga gashin sama. Yau bayan gashin saman babu a ƙasa ne? Shi ma ka ƙirga shi, ka ƙirga shi ma duk ka gano dai kowanne yana da amfani. To Allah, wani irin ni'ima ne Allah bai mana ba? To sai ko a nan aka tsaya ne ya ce ku uzkuru ni'matallahi alaikum. Yanzu da na aiko muku littafin Alqur'ani kuka ki, hal min khaliqin ghayrul lahi, akwai wani mahalicci ne muku irin wannan halitta ghayrul lahi wanda ba Allah ba? Yarzuqukum minas sama'i ay bil madari wal rizqi, wanda ya azurta ku daga sama, yana saukar muku da ruwa, yana saukar muku da arziki, akwai? Wal ardi, kuna da wani abun bauta wanda ba Allah ba wanda zai azurta ku daga ƙasa bin nabati da tsirrai wal ajaibi kadal ardi, da abubuwan mamaki na ƙarfi. Dubi yadda ake samu fetur, haka ne ko ba haka? Dubi yadda ake samu gas, dubi yadda ake samu gwal. Akwai ne muku irin wannan a ƙarƙashin ƙasa in ba Allah ba? Dubi yadda ya taskance muku ruwa bayan mun saukar da shi, Allah ya fa askannahu fil ardi, sai muka taskance shi a ƙarƙashin ƙasa. Ba mu ce ƙasar ta shanye shi ba, ku bi shi ku sabo shi ku yi rijiyoyi ku ta amfani. Malam, ni'ima fa an dinga ƙirga ta ba za ta kare ba. Yace to ku tuna wannan mana, idan sako na na aika muku littafin Qur'ani ko ku ce kun ki. A kaga an nemi rigima da Allah subhanahu wa ta'ala. Hal min khaliqin ghayru llahi yarzuqukum min as-sama'i wal ardi, ko ya ce ni la ilaha illa huwa. To ku gane sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, la ilaha illa huwa, babu mai kafa doka ya ce a yi kaza a samu aljanna, in an ƙi a shiga wuta, illa huwa, sai dai shi Allah. Tunda kuka gane haka, Allah ce fa anna, ta ina kuma tufakuna kuka samu dama kuke karyata Allah? Tufakuna kenan, ifki kenan. Ta ina kuka samu dama kuke karyata Allah kuma? A babu dalilin karyata shi tunda an yarda shi yayi wannan abubuwa. Sai ya ce mana:
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allah sai ya kawo tasliya, shine ba da haƙuri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace ya rasu da kar ka da Wa in yukadzibuka, idan mutanen naka suka dinga ƙaryata ka, suka ce ƙarya kake, kai boka ne, kai mawaki ne, kai mahaukaci ne. Jama'a, an faɗa masa ko ba faɗa masa? Kar ka damu, faqad kuzzibat ko rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzanni gabaninka. Duk babu annabin da Allah ya taɓa aikowa ala zahril ardi, akan bayan ƙasar nan, illa wa kazzabahu qaumuhu, ba sai dai mutanen sa sun ƙaryata. Babu wai annabin ya zo a ce a ba dalla ba dalla, ba taɓa yi ba. Duk annabin da ya zo sai an tsaya, sai an kai ruwa rana, da kyar ya samu ƴan tsiraru su yi imani da shi, sauran su kafin Allah ya halaka su. Haka Allah ya ce, to in an ƙaryata ka ya Rasulullahi, fa qad kuzibat rusulun min qablika, ai an ƙaryata manzannin da suka zo kafin kai ka zo ya Rasulullahi. Kuma wa ila Allahi turja'ul umur, da waɗanda suka ƙaryata annabawan farko, da wanda suka yi imani da su, da waɗanda suka ƙaryata ka, da wanda suka yi imani da kai ya Rasulullahi, wa ila Allahi, zuwa ga Allah ne kaɗai mutum kaɗai tallin dan turja'ul umur, al'amara za su koma. Za a annabawan da wanda suka yi imani da su da wanda suka ƙaryata su, kai ma za a haɗa ka da wanda kake tare da su a imani da wanda suka ƙaryata ka, duk za a game a lahira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Yanzu wannan jawabin da Allah ya mana ba jawabi ne gamsasshe ba? To duk alƙawarin da Allah ya yi a ciki, Allah ya ce a gaya muku inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah na gaskiya ne. Idan Allah ya yi alƙawari sai ya tabbata. Wannan babu mai kauda wannan alƙawari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka tun da wuri, ya ku mutane, fala taghurrannakumul hayatu dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ta ɗauke muku hankali, wa tansawna al-akhirata, ku manta lahira. Kar ku kuskura, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala menene? Wala yaghurrannakum billahi garuru, kar mai ruɗin nan wato ya ruɗe ku, shaiɗan kenan, ya raba ku da lahira ne. Kar ku yadda shaiɗan ya ruɗe ku, shine al-garuru ko kuma al-gururu. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. An maimaita, idza qara'ata bi dhammil ghaibi wa idza qara'ata al-fatha al-garur, shaytan ke, al-gurur kuma ruɗin duniya. Wannan dai ko ma wanne ne, kar ku yadda ya shagaltar da ku, ya hana ku aikin lahira na. Sai ya ce:
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwun, shi fa shaytan fa ya kasance maƙiyi a gare ku. Shaytan ya washi bai so, bai fata a ce wani ya shiga aljanna daga cikin ƴaƴan Adamu tun asali, maƙiyin ku. Haka Allah ya ce masa inna hada aduwwun laka wa li zawjika, wannan maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne Adamu, ko maƙiyin zuriyarka ne. Shi kuma ya rantse ya ce la aka kan zuriyarka, sai na yi tsini kuma sai na hallaka duk zuriyar Adamu ne, illa kalil, sai ƴan kaɗan wanda Allah ya kare su. Kamin albarka Alƙur'ani. Don haka ya ce wala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun. Allah ya ce to maza kuma fattakhiduhu aduwwa, ku riƙe shi maki.
Gaskiya.
Idan ka bar mutum maƙiyinka ne, maƙiyinka ne, shi ma kai ma maƙiyinsa ne, to ai za ku san zaman da za ku yi. Haka ya ce ku san zaman da za ku yi da shi ka kuma maza ku riƙe shi maƙiyi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuka ce masa inna ma yad'u hizbahu, ku sani lalle shi shaitan yana kiran jama'arsa, yana kiran rundunarsa ne ila azabi sa'ir, ai ila li yakunu, don su kasance minni ashabi sa'ir, daga cikin ƴaƴan wutan sa'ira mai tsananin ƙuna. Sai ya ce:
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Alladhina kafaru, duk waɗanda suka kafirta, ai kafaru billahi wa bi rasulihi wa bil qur'ani, Duk wanda suka kafirta da Allah da Annabi Muhammad da Alqur'ani, lahum azabun shadidun, suna da wata irin azaba. Wata irin Allah ya kawo na haɗin da yake shadidun, mai tsanani mana. Yace:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Wallazina amanu, ko wanda kuma suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kullum abin da Allah yake so ke. Jama'a, in an bi haka aljanna shi kenan an same ta, alƙawarin Allah kenan. Su kan lahum maghfiratu, suna da wani irin rufe laifi, za a tada su ranar kiyama kamar ran da mahaifiyarsu ta haife su. To haka in ana jinjiri in ya faɗo ɗin nan, ka isa ka ce zunubinsa kaza ne? Yo me yayi ku? Haka Allah ne ya mana laifin. Wa amilu salih lahum maghfiratun wa ajrun, kuma suna da lada kabirun ko mai girma, shine aljanna, babbar aljanna. Yace:
أفمن زين له سوء عمله فرآه.